الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Jama'a assalamu alaikum. Ina maku maraba da daman da na samu daman dawowa in ci gaba da bayanin makircin Turawa a ƙasashen musulmai. A zaman da muka yi na farko wancan, na tsaya inda daular Usmaniyya ta faɗi da kuma bayan faɗuwanta abubuwan da ya biyo baya. Kamar yadda na faɗa shine ita daular Usmaniyya ta wanzu tun daga 1299 har zuwa 1921, daidai bayan yaƙin duniya na ɗaya. Yaƙin duniya na ɗaya ya sa ita daular Usmaniyya ta samu rauni ƙwarai da gaske, wanda daga ƙarshe ma dai sarkinsu shi Sultan Abdulmajid, sarki na ƙarshe wanda daga nan ba a sake wani sarki ba, tunda ya zama babu abin da za a iya yi, ba za a iya ci gaba da daular ba. Ba za a iya ci gaba da daular ba. Turawa sun riga sun shiga ƙasashen musulmai. In kana maganan su Falasɗin ɗin ne, already yanzu ya faɗa hannun Turawa. In Egypt ɗin ne ma, ya riga ya faɗa hannun Turawa. Su Iraƙin ne, su Hijaz ɗin ne, da su Yemen da sauransu, duka yanzu wannan ƙasashen har zuwa nan Afirka wajen su Libya da kusan Magrib baki ɗaya, wanda da can ita Turkiya ce take da iko da su, ƙarƙashin daular ta mai ƙarfin tsiya wanda ya shekara 600 da wani abu, yanzu duk wa'annan sun faɗi. Sai ka ba yadda za a yi, Turawa sun riga sun shigo, kuma su an riga an raunana su. So tunanin ma ya za a yi yanzu a farfaɗo da ita bayan yaƙin, wannan babu wannan tunanin. Kawai abin da ya rage yanzu shine kawai a yi dissolving ɗinta, wato kawai a kawo dai ƙarshen ta, kawai a ƙaddara cewa yanzu dai ba ta. To wannan tunda haka ya riga ya shi kanshi sarkin Abdulmajid ya riga ya fahimci haka. To kuma a daidai lokacin da yake tunanin ma haka ɗin ma already shi Mustafa Kamal Atatürk ya riga ya yi nisa wurin wato aiki ta ƙarƙashin ƙasa, aiki ta ƙarƙashin ƙasa domin ya maye gurbin wannan sultan da sarauta da kuma mulki, tsarin mulki na zamani. Mustafa Kamal Atatürk in ka je Turkiya za ka gan shi, dole yake kamar mu a nan yanzu ana zuwa ana ba mu labarin shi, za a ba mu labarin shi ne a matsayin wani mutum kamar mugu azzalimi wanda ya hamɓarar da sarautan da take a kan musulunci, kamar yadda ake nuna ma jama'a. Amma sarauta ce wacce bata sha bamban ba da sarautan 'yan Banu Umayya da Banu Abbas, ba su sha bamban ba sosai. Amma dai mu a nan haka ake nuna mana shi Mustafa Kamal Atatürk mutumin banza ne, azzalimi wanda ya hamɓarar da kalifanci. Ga abin suna su duk sukan ce sultan, amma dai shi matsayin shi sarkin da suke ce sultan shi ne cewa shi khalifa ne, kuma khalifa na manzan Allah, wato shi khalifa ne na musulmai. Don haka ƙasashen musulmai ne suke ƙarƙashinsa, nan gabas ta tsakiya da nan arewacin Afirka duka suna ƙarƙashinsa ne a matsayin khalifa na musulmai baki ɗaya. To amma in ka je can Turkiyya, abin da za ka gani ya sha bamban da abin da mu ake nuna mana shi Mustapha ɗin, domin sun suna ganin shi a matsayin gwarzo ne, saboda su sarautar ba sarauta ne wanda aka yi shi na adalci ba, duk dai yake an yi shi ne da sunan manzon Allah, da sunan kujerar manzon Allah ce. Ba su Mutane ba su gamsu da abin da ake ba, musamman kamar mutane mabiya Ahlul Baiti. Ya zama dole dole suka koma suna yin taƙiyya. Wasu su sai suka haɗe cikin 'yan ɗariƙun sufaye, irin ɗariƙan Naƙashabandiya haka da Maulawiya da su wasu ɗariƙu dai wanda aka fi sani a nan, wato tsakiyan abin da ake ce mishi Central Asia da har zuwa wajen yankin India. Sosai suka haɗe cikin 'yan ɗariƙu saboda taƙiyya. To kaga su sun rasa murya, har kashe su ake yi da su, har ma wasu wanda suke su ba ma 'yan shi'an ba, ba sun ji sauƙin mulkin ba ne. Mun san yadda ɗabi'un sarakuna suke. Mulki ne wanda ake da sunan Allah, a zalunce ka da sunan Allah, a hana ka haƙƙinka da sunan Allah. Komi ka mallaka a ƙasa na sarauta ne, kuma duk ana yi ne da sunan Allah. Saboda haka su mutane da shi Mustafa Kamal Atatürk da ƙarshe dai ya tura shi Sarki Abdulmajid. Shi ma Abdulmajid din ya san cewa zai ƙarshen dai wannan dai daular ta kawo ƙarshe. Amma wannan raunin ma ya ba ma shi Mustafa Kamal Atatürk sauƙin kawar da su gefe. Ya kafa daular a tsakanin, ina ganin ko 1943 ko da huɗu ya kafa ta. So su mutanen Turkiya suna ganin shi a matsayin gwarzo ne. Za ka ga an yi mutum mutumin shi, mutane na ziyarar shi a matsayin shi ne wato founder na Turkish Republic, wato wanda ya kafa, gwarzon da ya kafa wato jamhuriyar ƙasan Turkiya. Ba kamar yadda mu a nan muke kallon shi ba. Mu a nan ana nuna mana shi mutum banza ne. Akan ce mana misali ya duk wani abu alami na musulunci ya kawo ƙarshensa. Misali akan ce ya hana kiran sallah da Larabci. Bai dai hana musulunci ba, amma ya yi ƙoƙari wai ya nuna ma mutane cewa su Larabawa suna amfani da cewa tun da Ƙur'ani da musul da Larabci aka rubuta, ana karanta, ana yin sallah da Larabci, ana karanta sauran littattafan addini da Larabci, don haka su har yanzu su ne suke da iko da wannan yankin. Alal aƙalla identity su yana tare da ku. Kamar yadda misali mu a nan yankin Afirka da sauran wurare aka ci su da yaƙi, Turawa suka mamaye su, duk da yanzu ba sa nan, amma har yanzu tasirin su na nan. Muna amfani da yarukan su da harshen su. Wasu abubuwa da dama ma sai kaga ko ni yanzu misali gashi ina magana, wasu abubuwa da dama faɗan shi da Hausan yana man wahala. So irin wannan shi Mustafa Kamal Atatürk sai ya ɗau shi kamar irin nationalist ne, wato kamar ɗan wato gwarzo ne, ɗan fafutukan ‘yanci na al'ummansa. Turanci muna ce mashi nationalist. Kamar misali in a nan Najeriya ne mu ce irin su Sir Ahmadu Bello, irin su Abubakar Tafawa Balewa, irin su Nnamdi Azikiwe, irin su Tafawa Balewa da irin su Awolowo da sauransu. Irin kamar haka ne shi. Don haka shi da gaske ne duk wani abu identity na Larabci da Larabawa ya yi ƙoƙari gaskiya ya kawo ƙarshen shi. Amma shi ma ya yi ne domin ya zama yanzu sun samu ‘yanci cikakke. Duk iya tsawon shekarun da aka yi da daular Usman, a ƙarƙashin a daular Usmaniya wanda aka yi ta da sunan kalifancin manzon Allah a saman mutanen ƙasashen musulmai, to duk an yi shi ne da Larabci. Ƙur'ani da Larabci ne, duk abubuwa ana har ta sunan shi sarkin ai kaga Larabci ne, sultan ake ce masa ko a ce mashi kalif. To duk abubuwa akan yi shi da Larabci ne, kuma sunayen mutane za ka ga akasari Larabci ne. So amma daga lokacin da shi Mustafa Kamal Atatürk ya hau, sai ya zama na wannan identity da ke nuna Larabci da Larabawa an kawo ƙarshen shi. Don yana da wahala ka ga mutanen da aka haife su daga wannan 1943 ko da huɗu, kamar yadda na ce, yana da wahala ka ga suna irin na musulunci wanda muka sani wanda ke da alaƙa da Larabci. Kamar misali Irin su shi kanshi ai kaga shi sunansa Mustapha. To amma yawanci daga lokacin zuwa yanzu ga akasarin sunayen irin amma a ce maka ko Ramzi ko Fevzi ko wani Doglu, ire-iren wa'annan. Wato sai ya zama na yanzu komi kawai sun ɗauki identity nasu ne. Ya kuma haramta yin amfani da baƙin Larabci wanda da shi aka rubuta Qur'ani da sauran littattafan addinin Musulunci. Sai amma kuma abin takaici shine da ya tashi sai ya je ya aro na Latin, wanda a nan muke alakanta shi da Turanci. To za ka ga suka zo sun mashi ɗan gyare-gyare, kamar yadda mu misali nan da muke amfani da shi a rubutun Hausa, irin su ƙa da tsa da sauransu, duk muna yin amfani ne da mukan yi masa ƙari domin ya daidai da reality na rayuwa na harshen Hausa. So su ma haka suka yi. Sannan kuma da gaske lalle ya hana kiran sallah ɗin da Larabci. Dan shi yana ganin in duk ya tsawon lokaci da za a ɗauka in dai ana yin abubuwa da Larabci, to har yanzu akwai tasirin Larabci da Larabawa a tare da mutanen sashi. Kuma shi yana ganin su sun fi Larabawa wayewa. Kuma da gaske ɗin ne, don a daidai lokacin da ake wannan, da yawa Larabawa, hatta mulkin mallaka ɗin ma daga baya ne ya je musu bayan faɗuwar ita daular Taki ɗin, tunda yawanci suna cikin wani sunkuru ne da wasu bayan duwatsu, musamman mutanen Hijaz. To su suna ganin a matsayinsu na wanda suka waye, suka riƙe daula tsawon shekara 600, to kuma sai su koma yanzu suna bin al'adun Larabawa. So shi yana ganin ci baya ne. Saboda haka ya kawar da identity na Larabci da Larabawa. Akan kira sallah da Turkanci. Ya ba fara ƙoƙarin mai da Ƙur'ani ya zama ma an rubuta shi ne da Turkanci. Musulunci dai ba zai, ya san ba zai yi ba, domin Musulunci ya riga ya zama identity, ya riga ya zama rayuwa, ya riga ya zama ruwa, ya riga abinci, ya zama rayuwar mutanen Turkiyya. Ba zai yi ba. Kuma ya san cewa da shi ne aka riƙe mutanen. Mutane ne wanda suke kashi 190 ko ƙila ma ka ce da biyar ko da wani abu, duka dai musulmai. So ba yanda za a yi a matsayinka na shugaba, ko da shi ba musulmi ba ne, dole sai ya bar musulunci, domin da musulunci ne zai samu ya riƙe daula. So sai da haka dole ne ya bar dai musulunci akwai shi, amma a yi shi da yaran su na gida. To su 'yan boko na Turkiya su suna kallon shi a matsayin wani gwarzo ne wanda ya fitar da su daga wato mallakan Larabawa. Kasan mutanen boko suna ganin kamar duk wani abu da za ka alakanta shi, musamman a ce kana amfani da yaren wani, so suna ganin wato kana rayuwa ne cikin mallakan wa'annan masu yaren. Kamar yin misali munan Najeriya, ai ana cewa an ba mu 'yancin kai, amma har yanzu da harshen Turanci muke magana, da shi muke rubutu. Wasu mu ma sun fi iya yin rubutu da, kamar ni misali yanzu na fi iya yin rubutu da Turanci a bisa da Hausa. Da na farko ni yanzu ban iya gane rubutun Hausa, a ina kalma za ta ƙare, a ina za a fare ta, a ina za a tsaya, ban san ƙa'idojin shi ba. To kaga har yanzu akwai tasirin Turanci da Turawa a kanmu, akwai tasirin shi a kayan da muke sawa, kamar gilas ɗin da nake sawa, kaga tasirin al'adan yammaci ne. So to haka ne. So da haka shi Mustafa Kemal Atatürk, duk da ake ganin shi yayi zagon ƙasa wurin kawo ƙarshen kalifanci na al'ummar musulmi, ya kafa daula na zamani, jamhuriya, su suna kallon shi duk da haka kawai a matsayin gwarzo ne, abin a yaba masa ne. So yanzu tun da dai yanzu Turkiya ta zama jamhuriya, republic, maganar empire ya ƙare, maganar daula ta ƙare. Yanzu ita kanta ƙasa ce ita kaɗai ƙwaya ɗaya. Sauran kuma ƙasashen da al'ummomin da take da iko da su yanzu su ma ƙasashe ne masu zaman kansu. To a irin wannan yanayin ya sa Turawa sun yi amfani sun riƙe gabas ta tsakiya da gabas ta tsakiya da arewacin Afirka musamman, domin nan ne Larabawa suke, kuma nan ne ake ganin musulunci ya fi ƙarfi. Tunda dai shi dai ba za a taɓa maganar musulunci ba sai an yi maganar Larabci. So abin da suka yi na farko, su Turawa da suka zo sai suka yi ƙoƙari suka sami sarakuna wanda yake da can suna ƙarƙashin ita wannan daular Turkiyya ne, sai suka kyautata alaƙa da su bisa yaudara da alƙawura na ƙarya. Sarkin da ya fi kowane sarki tasiri a wannan lokacin shine Hussein, Sharif Hussein bin Ali. Sharif Hussein bin Ali shine ake ce mashi the King of Mecca ko kuma the Sharif of Mecca. Wato shi nasabansa tana komawa ne ga sharifai jinin manzon Allah. Don haka kuma shi ne yake sarki. Amma baya ga shi akwai wasu ƙananan sarakuna a wasu garuruwa. Misali akwai Alu Rashid wanda suke da iko da yankin da yau ake ce ma Riyadh, a matsayin kamar helkwata na sabuwar ƙasa da ake ce ma Saudi Arabia yanzu. Sannan kuma akwai shi ma yankin ɓangaren su Muhammad bin Saud wanda ake ce musu, familin ake ce mata Ali Saud. Su kuma suna da iko da yanki da ke shi ma bai da nisa da Riyadh ɗin, ana ce mashi Diriya ko kuma Dariya. Wato ana cewa the Kingdom of Dariya ko kuma the Kingdom of Diriya. So su Turawa sai suka ƙoƙari suka sami waɗannan mutanen, sai suka nuna musu muhimmancin ‘yanci. Ya kamata su zauna da ‘yanci a matsayinsu na Larabawa wanda suka samar ma da duniya musulunci da wayewar da yake ƙunshe a cikin musulunci. Saboda suna ganin su ma daina tunanin alaƙanta kansu da ita Turkiya. Kamar yadda su ma yanzu Turkiya ɗin a sabuwar ƙasa da suka kafa ta jamhuriya ƙarƙashin Mustafa Kemal Atatürk, su ma yanzu sun yanke wata alaƙa da Larabawa. So yanzu wani sabon shafi ake. So su wa'ancan suna alfahari da nasu ƙasan a matsayinsu na Turkawa, su kuma Larabawa su ma ana ƙarfafa su akan cewa su yi alfahari da nasu identity da ƙasansu a matsayinsu na Larabawa, wanda suka samar ma da duniya wata waye wanda babu kamanta ala aƙalla dai a duniyar musulmai. So abin da ya faru kenan. Shi Sharif Hussein bin Ali, wato Turawa sun yaudare shi. Ka san shi mai mulki yana da, bai cika gamsuwa da ƙasan shi ba, da adadin mutanen da ke mulki ba. In misali a ce mai mulki yana mulkin, yana a daular shi yana da mutane kamar a ce miliyan 100 ne. To hankoron shi shine ya sami ƙilan wata ma miliyan 100, ya zama masu, wato mutanen da ke ƙarƙashin shi sun fi miliyan 100. In kuma yana da ƙasa ne mai marabba'in a ce square kilometer a ce misali miliyan 1, ƙoƙarin shi yanzu ya za a yi ya faɗaɗa wannan daular, ya faɗaɗa ƙasan ta kai miliyan 3 ko fiye da 3. So irin wannan kwaɗayin na sarauta sai aka sa mashi, kamar ƙila a Hausa mu ce an sa mashi kamar zuma a baki. To shi ka san an ce inda kwaɗayi da akwai wulaƙanci akwai kuma wahala. Abin da suka yi ma Turawa suka yi mashi kenan. Wannan yana daga cikin makirce-makirce na yammaci ga al'ummar musulmai wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba har abada. Ba dai daga nan aka faro ba, amma dai shi ne abin da ya fi fitowa fili. Shi kuma Sharif Hussein ana kallon shi a matsayin mayaudari, wato wani mutum da Turanci suna ce mashi betrayer. Akan wani lokacin za ka ga in za a rubuta article akan wannan tarihin akan ce Sharif Hussein, the history of betrayal of Islam. Saboda su abin da yake nuna shine cewa shi ya tozartar da al'ummar musulmai, ya yaudari kanshi, ya yaudari al'ummar musulmai. Ba a da wani sarki a wannan lokacin kamar shi, tunda dai ita daular Usmaniya ta riga ta faɗi. Shi dai ya kasance da a ƙarƙashin daular Usmaniya ne. Shi ba Baturke ba ne, Balarabe ne, amma tunda Suna ganin shi a matsayin wani mutum ne babba, sharifi, jinin manzon Allah. To kuma sun san cewa kasancewar shi na sharifi zai sami biyayya na Larabawa 'yan uwan shi a wannan yankin na Hijaz. So yana da shi ke da iko da yankunan Makka, Makkatul Mukarrama, da irin su Madina da su Ta'ifa da su Jidda da sauransu, wannan duk suna ƙarƙashin shi. Su kuma wa'annan ƙananan sarakuna, Ali Sa'ud, Ali Rashid, Ali Rashid suna iko da Riyadh, Ali Sa'ud suna da iko da Diriya ko da Rayya. Sai zamana su Tura suna ganin shi shine wato wanda ya fi dacewa su yi amfani da shi domin shuka irin da zai fitar masu da wata bishiyan da za ta taimaka masu su kama wannan yankin baki ɗaya. Don haka sai suka nuna mai cewa in ya ba su haɗin kai, to za su taimaka mashi ya zama shi ke da iko da yankin Hijaz baki ɗaya da yankin Levant baki ɗaya. Wato kaga kenan wata daula can ta faɗi wanda da shi ya ƙarƙashinta ne, yanzu kuma za a zo a taimaka mashi ya kafa wata daula, shi ma ya riƙe ta yin iko da musulmai, wanda da shi can shi ma a matsayin shi na sarki ne mai wanda yake taimakawa ma wata daula, shi kuma yanzu shi ne zai koma shi ma kuma ya riƙe wata daula. Ta yiwu ma ƙilan ta yiwu ya tunanin cewa akwai yiwuwar shi ma yanzu daga ƙarshe ya koma ya zama wata rana Turkiyyan ta dawo ƙarƙashinsa. So abin da ya faru kenan, so yaudarar shi aka yi. Kuma abin da sa ya zama ya yaudari ɗin, kwaɗayi na mai mulki, kwaɗayi na mai mulki. Kuma ta yiwu akwai tsoro ma, don wani lokacin kamar da na faɗa, tsoro da kwaɗayi yakan sa mutum ya yi wata biyayya ga wani mai iko mai ƙarfi. Ka yi tsoron saboda kar tunda shi mai mulki yana da kurkuku, yana da soja, yana da tattalin arziki, ƙilan ya kashe ka ko ya raba ka da wani muhallinka ko a kore ka daga wani guri. Kwaɗayi kuma kana kwaɗayin mai mulki mai ƙarfi ya baka wani abu. So Turawa kaga a lokacin sun bayyana a matsayin mutane ne wanda suke da ƙarfi fiye da kusan kowa a faɗin duniya. Sun ci yaƙin duniya, sun Germany su ma Turawa ne, amma su sun gama da su. Saboda haka su wayannan ƙasashen, Faransa, Ingila, yanzu su ne suke ɗaga kai a matsayin su ne gwarazan duniya. Su suka kada Germany, wanda a wannan lokacin in ba su ɗin ba, ba wanda zai iya ja da Germany. Wanda a ɓangaren Germany akwai ƙasashe masu ƙarfi irin su Turkiya ɗin, daular Turkiya ba ɗaya, a kar ka manta a lokacin ba daular ba ta faɗi ba. Sannan kuma hatta Iran a wannan lokacin, duk da ke lokacin ba an sa mata suna Iran ba ne, ana ce mata Farisa ne. Su ma shi sarki Shah Qajar yana biyayya ne, shi ma goyon bayansa yana ga Germany ne. Saboda haka duk da wannan haka ɗin, amma an kada Germany. Saboda haka to su yanzu su suna alfahari, suna jin girman kai a matsayin su ne ƙasashe, wato kamar yadda su suke faɗa, super power. Yawwa. Saboda haka yanzu su ne suke ɗaga kai a matsayinsu na gwarazan duniya, sun kai Germany ƙasa. So shi Hussein, Sharif Hussein bin Ali, na farko kaga zai ji tsoro waɗanda suka kada wancan ƙasa wacce take da goyon bayan ƙasashe masu ƙarfi, dauloli masu ƙarfi, sun kai ta ƙasa. Kaga zai ji tsoro in ma bai bi su ba, kaga ƙarshe shi ma ƙarshe za a gama da shi. Da kuma kwaɗayin cewa in ya bi su, kaga za su taimaka mashi shi ma ya assasa wata daula, kuma hakan suka nuna masa. Amma me ya faru? Sun yi amfani da shi, aka tada zanga-zanga, abinda ake ce mashi Arab Revolts. Tunda lokacin ba wai ƙasashen sun riga sun, duk da yake daular Turkiyya ta riga ta yi rauni, Amma har yanzu ba wai abin ya bayyana cewa yanzu an riga an raba gari ba. To don haka sai ya zama mutane aka yi amfani da Larabawa suka yi revolting cewa su kawai ba sa son mulkin Turkawa, Turkawa su tafi su ba su guri. To wannan shine ɗin ya haifar da daga ƙarshe dole aka yanke shawara ɗin kawai a resolving ita daular kawai, dole daular kawai ta faɗi. Ka gane ai? So daular ta faɗi, kuma wannan Arab revolts ɗin, in kana karanta tarihi za ga Arab revolts, wato shi Sharif Hussein shi aka yi amfani da shi ya tunzura talakawan Larabawa suka fito suka yi ta revolt dai har ya kai ga an yi kashe-kashe. So da ƙarshe dai yanzu dai dole dai kawai dai Turkiya dai ta riga dai ta haƙura kawai, ba ita babu wayannan ƙasashen. To amma me zai biyo baya haka? Me zai biyo baya haka? Yanzu abin da ya biyo baya shine yanzu an bar su a matsayin ƙasashe na Larabawa masu 'yancin kansu, masu 'yancin kansu. To amma da 'yanci, ina alƙawarin da aka yi mashi na taimaka mashi assasa daula mai iko da dukkan ƙasashen Larabawa? Babu. Domin shi Bature in ka gan shi ya zo mulkin mallaka ba wasa yake yi ba. Zai iya taimaka maka ka samu mulki, zai kuma iya taimaka maka ka rasa mulki. So ya babu Bature da zai iya yadda ya taimaka maka ka asasa daula, domin in ka asasa daula yana nuna cewa kenan yanzu za ka yi ƙarfi ne. To in kai ƙarfi kuma kai kamar yadda aka ziga su ɗin suka yi bore ma Turkiya, 'yan Usmaniya, ta yadda dole ya zama na yanzu daular Turkiyyan ta haƙura ta watse, yanzu kowa ya kama gabansa, kowa ya zama ƙasa masu 'yanci. To su yanzu idan shi Sharif Hussaini yanzu ya zama shi ne yake da dukkanin wannan yankin ƙasashe na Hijaz da Levant gaba ɗaya a ƙarƙashinsa. Ya su Turawa, wane ne ya tabbatar musu da cewa wata rana ba za a yi musu suma bore ba? Domin a yanzu an kafa daula, ƙasashe wurin sama da guda 10 ko wani abu haka sun taru a wuri ɗaya, yanzu sun yi ƙarfi. Bayan da za a yi Turawa su cika wannan alƙawarin. Sun yi mashi abin da ake cewa ne divide and rule. Divide and rule shine a maimakon a bakku ku haɗu a matsayin mutane masu kama da juna, ku tsaya a matsayin ƙasa ɗaya mai tarihi ɗaya mai makoma ɗaya, ku yi ƙarfi, a'a, gara a rarraba ku. Ka san da su Turawa suke, idan suka ga kun yi kama da juna, kuna da asali da juna iri ɗaya, to sai a raba ku. In kuma an ga kun sha bamban da juna, to sai a haɗa ku ɗaya. So wayannan su kuma ƙasashe na wannan yanki Larabawa, ƙasashe ne Larabawa, addinin su ɗaya, ka gani ko, al'adar su ɗaya. To yanzu su taimake shi ya assasa daula, kaga sun ɗauko wuƙa ne sun daɓa ma cikin su. To saboda haka alƙawarin da ba a cika ma shi Sharif Hussein bin Ali ba kenan. Saboda haka yanzu dai ta bayyana cewa yanzu dai Sharif Hussein ya riga an yaudare shi, kuma shi ya yaudari al'umman musulmai, ya yaudari kalifofin daular Usmaniya. Saboda haka yanzu maganan daula babu ita, daular Usmaniya babu ita, daular kuma da za a asasa a tsakanin ƙasashen Laraba ita ma dai yanzu babu ita. To insha Allah ya kamata in tsaya a nan. Idan mun dawo insha Allah, na samu lokaci na dawo, zan yi magana akan ya ta kaya tsakanin shi Sharif Hussein ɗin da 'ya'yan shi wanda ake ce ma Sharif Faisal da kuma Sharif Abdullahi, ya ta kaya tsakanin su da Turawan yamma. Kuma insha Allah inda lokaci ma zan yi magana akan Kafuwan daular, wato ƙasa wanda a yau ake ce mata Saudi Arabia. In Allah ya yarda, in mun dawo za mu magana akan wannan insha Allah. Amma kafin lokacin na ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.